Da ɗan'uwa ya roƙa cewa kamar ya kamata mu nuna ma ainihin al'umma muhimmancin kiran sallah, mu karantar da abin da ke cikin kiran sallah da kuma koyi ga ainihin ladani da kuma abin da za ka roka bayan kiran sallah. Sau da yawa ana iya ana kiran sallah sai ka ga lokacin ake hayaniya, balle ma in an je a wurin alwala shikenan an fara an doko wani magana, wala Allah firar siyasa ko firar ƙwallo da sauransu. Wanda shine abin da ke addaban mu a yanzu. Ba ma iya yakar zuciyarmu, addini ya fi muna muhimmanci sama da siyasa, ba ma iyawa har yanzu. La ahli sunna wala ainihin ɗarikan wala wane ne wane ne, kowa mutum ya iya yaki zuciyar shi ya bar addini ya fi masa muhimmanci sama da siyasa. Wallahi na ga wasu ainihin iyaye mata, wannan siyasa ya sa wai sun fito suna bin wani ɗan takara, suna bin su, suna shiga gida-gida ana talla. Sai ce kai, inda waɗanda iyayenmu ga suna iya irin wannan su yi wa Annabi talla a unguwan arna, ai da an musulunta. Domin arniya takan iya yawo gida-gida ta riƙa wani Bible ko wani takarda tana yawo tana rabawa wai don kishin addininta. Amma mu ba ma iya yi, amma siyasa na banza mu iya mu yi, muka tashi muna yi. Wanda na duniya ba ladan da za a baki, ba ladan da za a baka, amma ka tashi kana taɓi wannan yin da za ka yin ba shi ne aibin ba, aibin ne shi ne ka rinjayar da wannan sama da addininka. Amma in wurin addini kana nan ɗaram da kam, kana riko da addini, kana kishin addini, sai ya kasance kuma kana da wanda kake so, za ka bi shi don ka yi masa ainihin ne, ka taya sa wato ainihin kamfensa da sauransu, da wannan babu laifi. Amma in aka kai wurin kiɗi, kar a same ka cikin mata, 'yan mata kuna rawa, kana tsalle, za a yi kifi su da kai, ga ainihin ƙirji manya-manya, ga bayan manya-manya, ana tafiya kuma kana bi, kuma ga gemu wai ka bar sunna, kuma ga guntun wando. Don Allah, ina sunnan ka, ina addinin ka? Karya kake ma kanka, wallahi ba addini kake yi ba, wallahi karya kake ma kanka, kuma Allah zai mana hisabi akan wannan duk abin da zaka yi. Wallahi amana, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk Allah ya tambaye ka, amma baka damu da wannan tambayan Allah ba na duniyan dai, wanda wasu ma za su ci amfanin sa ba kai ba. Wasu kamin a yi wannan mulkin, ana zuwa mulkin shi suna ganin cewa a ai mun gama, kai duniyar mu ta saya. Wallahi bayan mulkin da su suna lahira, suna kwanci kabari yanzu haka, suna kwanci kabari ba ya haka ba. Shi yasa wallahi babu wani ɗan siyasa ko wani ɗan takara da wai zai zo ya baka arziki ko ya sa ka zama mai arziki, babu shi. Babu wani ɗan siyasa ko ɗan takara da zai zo ya ce kamar wai zai nema maka abinci ka ci ko ya ciyar da kai, babu shi. Sai in Allah ya ciyar da kai. Rika sana'anka, aikinka, ka mai muhimmanci, ka sa muhimmanci a wurin sana'anka, neman ka, ka ringa addu'a, amma je ka zabi wanda kake so ka zaba. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Amma addinin mu ya fi muna muhimmanci sama da komar. Wannan shine abin da ya sa insha Allah. Da Allah lokaci yayi, ku yi haƙuri. Da Allah ku yi haƙuri saboda lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.